Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miss Wasmiti, ma'ana na yi nadama, na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku wannan shi. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, Aisha Maina Waziri, ta kuma sadaukar da shi ga mahaifan aminiyarta, wato Sa'adatu Abubakar Alto Ɗanbatta. To sai mu ce Allah ya ji ƙansu ya musu gafara, ya sa su cika da imani, in tamu ta zo kuma Allah sa mu cika da imani. A baya mun tsaya ne a inda yau Asabar tun da safe suke ta shirin tafiya Mambila. Su Gwaggo Aisha kam da su Haidar da Maryam da mai gidanta Baba Umar tun jiya Juma'a suka wuce Mambila. Gaba ɗayansu kusan a falo suka wuni suna ta su kuma su Baffa Yaya da 'ya'yan shi da surukan shi suna can falon shi na musamman suna tattauna maganar ta musamman. Bayan sun fito masallaci yin sallar la'asar har sun ɗan yi cikin gida Adam ya kalle su cikin raha ya ce, "Biyaye, mu je cikin rafi." Ya ɗan kalli Yusuf ya ce, "Biyaye za mu je?" Kai ya ɗan gyaɗa mai alamar ba za shi ba. "Wallahi sai ka je. Mutum kamar mai iska, in kai kaɗai ne ai kullum sai ka je, amma da yake ka ga su Rabi'u ma za su, sai ka wani ce ba za ka ba," cewar Adam kenan. Usman ya ɗan kalli su cikin salonsa na ɗan rigima ya ce, "To, fili da faɗi, ai ba sai mun zo gunku ba." Haka dai suka tashi suka tafi. Rafi ne babba mai ɗimbin tsirrai da gwaramomi. Ga duhuwa da ƙamshin furanni, ga wani sanyi mai sanyaya zuciyar ɗan adam. Ga yanayin shauƙi da tsuma zukatan masoya. Wuri ne mai ɗimbin tarihi tun na iyaye da kakanni. Suna kiran wurin da Funa Rafi. Suna shiga duk suka watse cikin rafin kowa da abin da yake buƙata. Yusuf mutum ne mai son yanayin sanyi da ƙamshi. Wurin na tsuma zuciyarsa. Gaban wani ƙorama mai ruwan garai-garai ƙarƙashin siririn bishiyar ayaba. Ga ƙatuwar bishiyar mangwaro da wata bishiyar kashu da jijiyoyinta ma jin suke ninƙaya. Ga kukan tsuntsaye masu kama da sautin sarewa. A hankali ya taka ya ƙarasa kan ɗaya daga cikin kujerun da aka jera a wurin masu ɗan tsawo, wanda sun fi tsayin gurin. A hankali ya kwanta tare da yin wanda suke da ɗan tsayi. A hankali ya kwanta tare da yin wata sassanyar ajiyar zuciya gami da lumshe idon shi. Duk wanda ya gan shi ya san yana cikin nishaɗi. Cikin yanayin tsokana Adam ya ɗan ya fito Ahmad ya nuna shi da ido ya ce, "Ji shi dai, har abada haka yake son kasancewa ba kowa kusa da shi." Ya lumshe ido ko me yake gani? Sai Allah, Ahmad ya ba shi amsa yana ɗan murmusawa. Cikin shauƙi ya fara zagaye wurin yana ɗan cire 'ya'yan itatuwan cikin zuciyar shi. Aisha ce ke yawo. Phone ɗin shi ya zaro gami da kiranta, bugu ɗaya ta ɗaga. Cikin muryar tsantsar ƙaunar ya Ahmad ɗinta take magana. Jin muryarta da shauƙi, ya jingina jikin bishiyar haɗi da lumshe ido cikin sanyin murya ya ce, "Aisha, kina ina?" Ta ɗan ƙara maƙalewa jikin Innayi ta ɗan yi ajiyar zuciya ta ce, "Ya Ahmad, ga ni a kan gadon Innayi." Cikin sanyi ya fisar da numfashi ya ce, "To ki zo lambu, ga ni ina jiran ki." To, ta ce gami da cewa, "Ya Ahmad, ta wane gefen kake?" "Bakin ƙoraman nan," ya ba ta amsa. Ai kuwa cikin zumuɗi ta figi mayafinta. Ko Amira ba ta gaya wa ba, da sauri ta nufi rafin. Ahmad ya nufi gun kenan ya ci karo da Haidar, da sauri ya miƙa mai phone ɗin shi. Yana wa Ahmad, "Abba na neman ka, tun ɗazu yake kiran ka layinka bai shiga, shi ne ya ce na kawo ma." Da sauri ya kara phone ɗin a kunne. Cikin biyayya yake magana, "To Abba, ga ni nan zuwa, i yanzun zan zo." Cikin sauri ya katse kiran ya miƙa wa Haidar phone ɗin ya nufi gun su Yusuf. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Biyaye, ni Abba na kirana, za mu tafi bakin kogi gun dabbobi." Da sauri Adam ya miƙe yana, "Mu je, ni ma za ni." Har sun ɗan yi nisa Ahmad ya dawo ya ɗan kalli Yusuf ya ce, "Biyaye, kai ba za ka je ba ne?" Kai ya gyaɗa mai alamar ba za shi ba. Adam ya ce, "Kai da Allah zo mu tafi, ai ka san shi ba zuwa zai yi ba." Ya faɗa yana hararar shi. Shi ko sarkin hali ko idon shi bai buɗe ba. Da sauri suka tafi abinsu. Tunda ta shigo rafin sanyin iska da ƙamshin furannin suke ratsa ta. Ta lumshe idonta haɗi da ware hannayenta tana tafiya cikin rausaya tana shaƙar ƙamshi. Kai tsaye gun da ya Ahmad ɗinta ya gaya mata ta nufa. Tana ɗan ratsawa shuke-shuken har ta ƙarasa gurin.
Ta ɗan tsallaka kujerun a nufin ta za ta je bakin ruwan ta zauna. Ai ko a hankali ƙafarta ta ɗan zame, za ta antaya cikin ruwan, da sauri ta ja ƙafar baya. Tana shirin juyowa ta ji ta afka kan kujerun. Yusuf da ke kwance a rigingine idon shi a rufe ba abin da ya ji sai faɗawar mutum a kan faffaɗan ƙirjin shi. Cikin mamaki da sauri ya ware idon shi gami da ɗan yunƙurawa zai tashi. Ita kam tun da ta faɗi cikin razana ta yunƙura sai ta ji ta jikin mutum. Da sauri cikin fara'a ta ce, "Ya Ahmad, yau kam da na karye." Ta ɗan saki murmushi gami da ɗan manna fuskarta kan ƙirjin shi. Ta zagaye hannunta ta bayan shi, duk abun nan da take idonta a rufe. Shi ko cikin takaici da jin haushinta, ya ware manyan idanun shi kan fuskarta cikin fushi da takaici. Ya danna mata tsawa, "Ke, ba ki da hankali?" Ko jin muryar dodonta cikin tsoro ta buɗe idonta don a tsawace mai rikita mutum ya sakar mata. Har sai da cikin rafin ya ɗauki sautin shi, da sauri ta yunƙura don ta tashi. Ba ta gama firgicin tsawar ba ta ji wani irin azababben mari da ya yarfa mata. Cikin jin zafi ta saki ƙara, ai ko ya miƙe cikin zafin nama ya rinƙa zuba mata maruka. Tun tana tsaye har ta faɗi ƙasa, nan ko ya sa ƙafarsa ya rinƙa bal da ita tana kuka tana "Wayyo Allah. Ban sani ba ne, please, na tuba." Su Haidar da ke can gefen bishiyoyin gwaiba da sauri suka nufi gun, amma suna zuwa ganin Hamma Yusuf ne ke tafkarta ya sa gaba ɗaya suka tsaya. Haidar ya kalle su cikin jin takaicin Yusuf ya ce, "Wai me ya tsai da ku?" Rabi'u ya ce, "Tab, wa zai ƙarasa wannan mugun ya haɗa da shi? Shi dama in dai bai yi duka ba baya jin daɗi." Cikin jin tausayinta ya shiga tsakaninsu ya sunkuya ya ɗago ta. Ya ɗan juyo ba don ya so ba, sai don kar Yusuf ya ce ya raina shi ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri Hamma Yusuf." Cikin fushi da murtuƙe fuska ya ce, "Maza ku ɓace min da gani." Ai ko da sauri ya ja ta suka tafi. Abinka da farar fata tuni fuskarta ta kumbura ta yi jawur, ga wani azababben zazzaɓi da ya rufe ta tun kafin su isa gida. Jikinta sai ɓari yake. Tab, ai ko Ummi kam ta hassala. Faɗa take tamkar za ta aro baki har zuwa bayan magariba faɗa take sosai. Nena sai ba ta haƙuri take amma ina. Faɗa take yi har su Abba da Ahmad suka shigo gida. Yayin da Baba Bello da Yusuf ke bin su a baya. Da sauri Ahmad ya ƙarasa kan kujerar da take zaune. Zama ya dab da ita yana kallon fuskarta cikin yanayin damuwa da tambaya. Hannun shi ya sa yana shafa fuskarta da ta yi jawur yayin da ta ɗan manne jikinta da nashi, ta sa hannunta ɗaya ta saƙalo hannun shi. Ta ɗaura ɗayan kuma kan hannun nashi. Ta ɗan rankwaɓar da kanta kan damtsen shi. Cikin zaƙuwa ya ce, "Ummi, me ya same ta?" Cikin fushi da jin haushi Ummi ta nuna Yusuf da ke zaune can gefe kan dining table. "Ai ka sani Ahmad, ba mai salon muguntar nan sai shi. Shugaban mugaye, koyaushe mutum bai da aiki sai cin zali." Nan ta ci gaba da faɗan kamar farko. Ƙara matsowa kusa da shi ta cikin faɗa ta ce, "Wallahi ina gaya maka, ka fita harkar yaran nan, idan duka kake son yi to dole sai ka haƙura. Sai ran da ka haifi naka 'ya'yan, amma ba mu za ka yi ta daka wa yara ba. Daga yau sai yau ko mugun kallo ka kuma yi wa yaran nan ranka zai ɓaci." Sosai Ummi take mai faɗa gaba ɗaya shi kam ya gama cika yayin da take mai sababi a gaban ƙannen shi. Kanshi ya sunkuyar duk da hali irin na Yusuf bai son ɓacin ran iyayen shi. Bai son ya ga ransu na ɓaci a kan shi. Cikin yanayin shi da ya fi kama da baya son magana ya kalli Ummi a hankali. Ya buɗe bakin shi da ƙyar zai yi magana. Ahmad kuma da ke kallon su duk ya fahimci abin da ya faɗa da kuma abin da ke zuciyarsa. Ya tabbatar tsanar Aisha faɗan nan ya ƙara mai, shi ya sa bai fiye son ana mai faɗa a kan lamarin ta ba. Hankalin shi ya mayar kan Abba da ya yi shiru ya zuba mai ido. Cikin takaici ya buɗe baki kamar mai yin faɗa sai kuma ya ce, "Yusuf, Allah ya shirye ka ya tausasa maka zuciyarka, ya sa maka ƙaunar ‘yan uwanka." Allah sarki Abba shi bai iya faɗa da mugun baki ba a rayuwarsa. Shi ya sa komai lamarinsa ya fi tafiya da Ahmad. Barkono sai Baba Bello. Gaba ɗaya halin Yusuf halin wan mahaifin shi ya ɗauka. Baba Bello shi ya sa duk bala'insu da mahaifarsu, su suna shiri da juna. Lokaci da dama ganin Abba da Ahmad suke a matsayinsu kamar ba su damu da raini ko wani abu makamancin shi ba. Shi ya sa kuma ba komai Yusuf ke yi ba Baba Bello zai faɗa, ba komai Yusuf ke yi ba Baba Bello zai faɗa ba. Sai dai ya zuba musu ido yana ɗan fara'a. Bayan sun kammala cin abinci kamar yadda suka saba in sun zo Mambila, duk haɗuwa suke a falo a yi ta hira.
Yanzu ma duk suna ta hira sai Yusuf da Adam suka fita, yayin da Ahmad kuma yau yake gurin ƙanwarsa yana jinya, ita ko sai zuba shagwaɓa da sakarci take. Tun ɗazun yake ta faman lallaɓa mata ko da tea ne ta ɗan sha, ta ƙi. Ya ɗan kalle ta cikin tausayinta ya ce, "Please Aisha, tashi ki ɗan sha ko kaɗan ne." A hankali ta ƙara maƙale hannun shi ta yi da ido cikin sanyin murya ta ce, "Ya Ahmad, ni ya ishe ni, ba na jin yunwa." Hannun shi ɗaya ta kamo ta ɗaura a kan wuyanta ta ce, "Ka ji fa jikina fa zazzaɓi nake ji." Jiki kam ya yi zafi sosai shi ya sa da sauri ya miƙe ya ɗan ɗebo ruwa a ɗan roba da ɗan ƙaramin towel a hannun shi. Ya dawo gun ya zauna ya ɗan kamo hannunta ya zauna. Daidai lokacin su Adam suka shigo. Adam ya kalle su da kyau ya ce, "Sannu da ƙoƙari biyaye." Usman da ke gefensu tun ɗazun yake bin su da ido. Ya ɗan ja tsaki ya juya kanshi yana, "Wallahi ya Ahmad, yarinyar nan ta ma raina ka. Kai kuma sai wani biye mata kake." Rabi'u ya ɗan harare ta ya ce, "Ai ni na fi jin haushin mai biye matan ai. Wallahi ba maganinta sai Hamma Yusuf." Baki ta ɗan tura gaba gami da ɗan hararsu ta ce, "I ɗin." Da sauri ya murtuke fuska ya ce, "Ke tashi daga nan, waye sa'anki a nan da kike ba mu amsa?" Kallonta ta juyar kan Ahmad, hannunta ya kamo ya rankwaɓar da ita ya ce, "Biyaye, ku kuka zo kuka same mu a nan ɗin ko? To don haka ku yi gaba." Dariya Adam ya ja hannun Yusuf ya ce, "Mu tafi." Suka tafi su ma su Usman tafiya part ɗinsu suka yi. Shi ko sai da ya samu ta ɗan yi barci ya zame hannun shi ya ɗan gyara mata gashin kanta. Ya ɗan shafa kan kuncinta da ya sha maruka ya yi jazir. Ya ɗan kalli Ummi da Nene da suke ɗan hirarsu ƙasa-ƙasa ya ce, "Ummi ta yi bacci." Ya ɗan ƙarasa gun Nene ya ce, "Nene, sai da safe." Ya juya ya tafi, murmushi tai tana jin daɗin yadda ɗan nata gudan jininta yake gwada mata ƙauna sosai. Yau Sunday kuma yau ne za su koma cikin Taraba, su Baba Umar kuma gobe za su nufi Yola. Tun wayewar garin ranar Baffa Yaya da yaran shi da matan shi da ƙannen shi gaba ɗayansu suke babban falon shi suna ta tattaunawa. Su Nene kuma suna ta shirinsu yayin da su Haidar da Usman suka tafi cikin rafi. Adam kuma da Amira gidan kawun Amira suka tafi, sai Ahmad da ke kula da Aisha. Ya Ahmad cikin kulawa ya ce, "Na'am, Aisha, me ke faruwa?" Ta ɗan sunkuyar da kanta ta ce, "Ya Ahmad, wai fi sabilillahi me na yi wa Hamma Yusuf ne ya tsane ni haka? Har baya iya ɓoye ƙiyayyata. Kowa na so na amma ban da shi, me yasa ne?" Murmushi ya ɗan yi mai ɗan sauti ya ce, "Aisha, ina kika taɓa jin ɗan uwa ya tsani ‘yar uwarsa? Biyaye yana son ki, shi dai kawai haka halin shi yake. Yana da muskilanci kuma baya son raini." Da sauri ta kalle shi gami da sakin hannun shi, "Ya Ahmad kenan. Ni na raina shi ne?" Dariya ya ɗan yi ta kuma ɗan kau da kanta ta ɗan tura baki ta ce, "Wallahi ai dama na gane ka ya Ahmad. Wallahi ka fi son Hamma Yusuf a kaina. Kai a kan kowa ma ko ya yi laifi ba ka gani. Kuma ka sani sarai shi mugu ne bai da tausayi." Shirun da ta ji ya yi ne ya sa ta ɗago ta kalle shi. Ita ya zuba wa ido cikin wani yanayi duk yanayin shi ya sauya. A hankali yake ɗan girgiza kanshi ya maida bayan shi. Ya jingina jikin kujera ya ɗan lumshe idanun shi da suka yi ja. Cikin sanyin murya ya ce, "Yusuf da Ahmad da Adam wasu abu ne guda uku da Allah ya halitta waɗanda suka kasance tamkar hanta da jini a jikin juna. Farin cikin ɗayan cikinmu uku ɗin nan ya wadace mu zukatanmu. Baki ɗaya rayuwarmu za ta kasance ne tamkar taurarin nan guda uku da suke nuna alamun lokaci. Aisha, ina son ‘yan uwana, ba na taɓa jurar baƙar magana a kansu. Haƙiƙa ina son Yusuf amma duk da hakan shi ya fi so na Yusuf da Adam. Yusuf da Adam jinina ne." Ya ɗan tsaya ya buɗe idon shi ya zuba mata su, ita ma ɗin gaba ɗaya shi ta ware ma nata idon da suka fi kama da na mai jin bacci. A zahiri ta ga gaskiyar abin da yake faɗa a ƙwayar idanun shi. A hankali ta nuna kanta ta ce, "Ya Ahmad, har ni ban kai Hamma Yusuf a zuciyarka ba?" Kai ya girgiza ya ci gaba da cewa, "Shi Yusuf da Adam jinina ne, su jinina ne su, ke kuma bugun zuciyata ce. Tabbas in babu ke to ba Ahmad." A cikin wani irin sauti ya ce, "Aisha, ni da kaina ban san wane irin so nake miki ba Aisha. Son ki a zuciyata babban shuka ne. Na tabbata in an ce babu ke a cikinta to ba ni a duniya." Jawo ta ya yi ya manna kanta a kan ƙirjin shi ya ce, "Kin ji bugun zuciyata? To duk numfashin da zan shaƙa a duniya da ƙaunarki nake shaƙarsa."
A hankali ta yi sassanyar ajiyar zuciya ta ce, "Ya Ahmad, har abada za mu kasance tare." A haka suka yi ta jaddada wa juna so da ƙaunar da suke wa junansu, har su Yusuf da Adam da su Haidar suka dawo. Bayan sun yi sallar la'asar duk suka hallara a falon da shirin su na tafiya kamar yadda suka saba. Komai na zuri'arsu a daidai wannan lokacin suke tsara komai da duk wani hukunci ko umarni da za su bayar a zuri'ar tasu. To haka ma yanzu duk sun nutsu don jin ta bakin Baffa Yaya. Bayan ya buɗe taron da addu'a ya ɗan yi gyaran murya ya jinjina kanshi jikin kushin. Ya ɗan kalli ilahirin familin shi ɗin, haƙiƙa shi da kanshi yana jin nauyin furucin da zai yi. Zuciyar shi na samun rauni idan ya kalli idanun jikokin nashi. Yana samun fargaba sosai, yana jin tsoron kar yau ta kasance ranar nadama ko ranar baƙin ciki ko ranar ɗaukewar farin cikin wani sashi daga cikin shashikan zuri'ar tasa. Cikin jinjina kai ya ɗan ɗago kanshi ya ɗan zuba musu ido gaba ɗaya. A hankali ya ɗan yi gyaran murya ya buɗe baki cikin sanyin lafazi da taushin baki ya ce, "Bello, da kai da sauran ƙannenka da ‘'yan uwan da iyayenku mata. Yau ga shi mu dukanmu Allah ya kawo mu wannan rana da muke fatan isar da wani alƙawari da muka ɗauka idan Allah ya nufa." Ya yi shiru ya ɗan zuba musu ido. Su kuma yara daga kan Adam har zuwa kan Aisha ido suka zuba musu. Cikin yanayin tambayar wani alƙawari ne wannan. Ahmad tun wayewar garin bugun zuciyarsa ta zarce tunanin shi. Sai yanzu abin ya ji na sauka, shi ko Adam kallon kakan nasa ya cikin ɗan zaƙuwa ya ce, "Gaskiya mu ba ma son jan rai, kana magana kana jinkirtawa." Da sauri Baba Umar ya ɗaga mai hannu alamar ba batun wasa. Ganin haka ya sa gaba ɗaya suka yi shiru. Sai Yusuf shi dama bai yi magana ba, asali ma kanshi a sunkuye yake. Aisha da ke ɗan manne jikin Innayi ta mai da kanta ta yi lamo, yayin da Amira ke gefen Adam. Maryam kuma na jikin Nene, duk suka mai da hankalinsu kan Babba Yayan. A hankali ya ci gaba da cewa, "Ahmad." Bai amsa ba sai ido da ya zuba mai, bugun zuciyarsa na tsananta. Ahmad ya kuma kiransa, da ƙyar ya iya amsawa, "Na'am." Jin yadda sautin muryar Ahmad ɗin ta fito ya sa Yusuf da Aisha ɗagowa a tare suna kallon shi. Sai yanzu su duka suka ji wani baƙon yanayi ya ɗarsu kan zukatansu. Sautin muryar kakan nasu suka ji yana cewa, "Ahmad, a kullum duk zuri'armu tana alfahari da kai, haƙiƙa na tabbata kai mutum ne mai cikar haiba da nazartar halin da ake ciki. Ahmad, ina alfahari da kai a zuciyata. Na tabbata kai ɗaya ne mai fahimtar kalaman mutum duk kaushinsu da ɗacinsu. Tun kana yaro baka taɓa kaucewa umarnin iyayenka ba, koyaushe kai mai biyayya ne a gare mu." Baki ɗaya shiru ya ɗan kuma yi yayin da duk falon suka yi tsit. Yanayin Ahmad kuma ya fi kama da wanda tsoro ya cika zuciyarsa. Su kuma iyayensu gaba ɗaya sadda kansu ƙasa suka yi. Cikin ƙarfin hali ya ci gaba da cewa, "Ahmad, a yau alfarmarka nake nema kuma da yafiyarka, da ni da iyayenku baki ɗaya. Ahmad, muna masu tausan zuciyarka muna kuma buƙatar haƙuri daga gare ka." Cikin rashin fahimta ya ce, "Baffa Yaya, ni kuma?" Muryarsa har rawa take ya ci gaba da cewa, "Ya isa. Tunda tun farko ka ce iyayena, to magana ta ƙare. Ba wani neman alfarma tsakaninmu." A hankali ya ɗaga kanshi ya kalli ƙanin mahaifinshi ya ce, "Abba, ni dai ni ɗin. Abba, me kuke buƙata a gare ni da har kuke ban haƙuri? Ni Ahmad ɗanku, me ya rage da ba ku min ba a duniyar nan?" Ya mai da kallon shi ga Baffa Yaya da Nene, "Kun gama min komai. Nene, na daɗe ina neman abin da kike buƙata in miki a duniyar nan da ke ma za ki ji ba ki yi asarar yaranki da suka rasu ba. Cikin ‘'ya'ya 12 da kika haifa sai mu uku Allah ya bar miki. Nene, ni Ahmad ki gaya min meye buƙatar ku, ya ku iyayena." Ya ƙarashe maganar. Yana mai zub da ƙwalla ya ɗan kalli kakan shi ya ce, "Baffa Yaya, gaya min meye buƙatar ku. Ko zan ji sauƙin abin da yake ɗaure min kai, haƙiƙa zuciyata ta soku. In dai ba za ku sa ni abu kai tsaye ba sai kun ce kuna neman alfarma." A hankali Abba ya ɗaura hannun shi kan tsakiyar kan cikin wata irin murya ya ce, "Ahmad, Allah ya maka albarka, Ubangiji ya jiɓanci al'amuranka." Cikin muryar kuka ne ta ce, "Amin." Yusuf kam tuni zuciyarsa ta fara tafasa. Ganin hawaye biyayen shi, Aisha ko kuka take yi sosai, Innayi na tausarta. Gyaran murya ya ce, "Ahmad, alfarmar da muke nema a gare ka batun aurenka da Aisha.
Sai kuma ya sunkuyar da kanshi ganin yadda gaba ɗayansu jikokin nasa suka zuba mai ido. Haƙiƙa Yusuf ya san wannan zaman kalan fitina ne, shi ya sa ya ɗago kai, fuska a murtuke. Don maganganun da suke sa ɗan uwansa zub da ƙwalla. Ajiyar zuciya ya ɗan ya ce, Ahmad, batun aurenka da Aisha babu shi, don ita Aisha tana da miji. Cikin razana da fargaba da buguwar zuciya ya katse shi da me yasa? Waye mijinta ɗin? A ina yake? Hannun shi na dafe da ƙirjin shi yake wannan tambayoyin. A take sukar zuciyarsa ta tsananta. Wani nauyi ya danne maƙoshinsa. Zufa ta fara keto mai, tsoro mai tsanani ya rufe shi, har cikin hanjin shi yake jin sanyi na ratsa shi. Ita ko Aisha tun da ta ja wani numfashi sai ta zama mutum-mutumi a zaune. Sai ɓarin da jikinta ke yi cikin mamaki. Cikin mamakin abin, Yusuf ya ce, ai wannan maganar bogi ce, waye shi da za a hana ɗan uwa? Ai wannan maganar bogi ce, waye shi da za a hana ɗan uwana farin cikin shi a kan wani can banza? Tun tana ƙarama yake wahala da ita. Wallahi ni ɗin nan a matsayina na yayanta, ni zan aurar da ita ga ɗan uwana. Ya ɗan kalli Baffa Yaya a fakaice ya ce cikin yanayin, ka ji tsohon nan da zancen shirme, a wannan ba huruminka ba ne. Sai ka bari iyayenmu su yi ikonsu a kanmu. Allah sarki Ahmad, duk sun rikice sabida biɗar farin cikinsa dama. Duk sun ruɗe saboda biɗar farin cikinsa. Su Usman ma duk sun yi zuru-zuru, Abdul mai saurin kuka shi kam da Sadiq kuka suke sosai. Rabi'u kuma sai kaɗa kanshi yake, a hankali ya ce, tsufa ko rikicewa ne? Baba Bello ne ya ɗan ringa musu faɗa cikin ƙarfin hali yana, sabida me za ku samu a gaba kuna kuka? Ko an ce mutuwa aka yi? Da ƙyar dai suka ɗan tsagaita. Sai yanzu Baffa ya ci gaba ya ce, Ahmad, tambayoyinka har sun min yawa, duk da dai zan amsa maka su yanzu. Wasu kuma sai wata rana za ku ji amsar, sai batun aurenka da Aisha. Babu shi, domin kuwa ita tana da miji. Amma duk da haka ba hana ka aure za a yi ba. Tunda an dakatar da kai kan Aisha haka nan, kuma an mayar maka da ‘'yar uwarka Maryam a madadinta. Sai yanzu Usman ya ce, to wai waye ne wannan da za a ba shi Aisha a hana ya Ahmad ita? Yusuf ne, shi ne mijinta, shi ne abokin rayuwarta, shi ne tsohon alƙawarin zuri'ar nan, ya ba su amsa. Daram dam ras ras zukatansu suka ringa amsawa cikin firgici da razana. Ta ɗago kanta, a take zufa ta keto mata, bakinta har rawa yake. Wane Yusuf ɗin ake nufi? Ɗan uwanki Yusuf nake nufi. Adam ido ya zazzaro waje cikin ɗimuwa ya ce, kai ka san abin da ka ce kuwa? Shiru ya yi bai ba shi amsa ba. Cikin ɗimuwa da fargaba Ahmad ya ɗan ja gwiwarsa ya ƙarasa gun Abba. Hannun shi ya ɗaura kan gwiwoyinsa ya ɗago kanshi ya zuba mai ido. Cikin wani irin canji da muryarsa ta samu ya ce, Abba, ka gaskata min furucin da mahaifinku yake yi. Shin zancen shi gaskiya ne? Ya kuma batun haramcin auren nasu? Abba, ko ya manta ne? Aisha da Yusuf uwa ɗaya uba ɗaya ne. Abba, matuƙar ka gaya min gaskiya ne, to na yi alƙawari zan bar ta ko da zan rasa raina ne. Da sauri Yusuf ya ƙarasa gun da yake ya sa tafin hannun shi ya rufe bakin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Domin mu ji shin wane irin rikitaccen al'amari ne wannan? Sarƙaƙƙiya ya za ta kaya?